Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, muna kawo muku muhimman labarai na gamsarwa da nishaɗin rayuwa a wannan channel ɗinmu mai tarin albarka. Ga ci gaban labarin Matashiya kamar yadda muka saba kawo muku kamar haka. Washe gari da safe, Aliyu ya sallar asuba, bai sake komawa bacci ba. Sai da gari ya waye sosai har lokacin fita aikin yi. Sai yi wanka, ya saka kayansa masu kyau, sannan ya ɗauki jakar laptop ɗinsa ya fito. Yana fitowa ya ga Mami a zaune a falo tana danna iPad ɗinta, sai yi mata sallama. "Mami, ina kwana?" Ali ya tsugunna kansa ƙasa. Mami ta ɗago da ɓacin rai a fuskanta ta ce, "Da ban kwana ba, ba za ka ganni ba. Dan Allah ba ni waje, ni kar ka takura min." Ta juya ta ci gaba da kallon iPad ɗinta, shi kuwa Aliyu bawan Allah bai ce mata komai ba, ya wuce abinsa. Yana fita security suka buɗe mai ƙofa, ya shige motarsa suka wuce ofis. Yana shiga ofis, PA ɗinsa ta biyo shi a baya, "Sir, you will be having visitor by 11 a.m. and you." Bata ƙarasa ba ya tsaye da ita, "Shut up please, ba na so a dame ni yau. Ban da lokacin kowa, so please let me be." Fita PA ɗin ta yi da sauri tana cewa, "I am sorry, sir." Hankalin Aliyu duk a tashi, gashi har ya ɗan wani fada da ka gansa ka ga damuwa. Ba a yi minti 30 ba bayan PA ɗin ta fita, sai ya ji ɗan surutai haka har dai aka fara hayaniya. Kada kai yayi ya fito domin ya ji me ke faruwa. Yana fita ya fara faɗa, bai tsaya kallon kowa ba sai PA ɗinsa da ya cewa yau baya son surutu. Zai juya ya koma cikin ofis ɗinsa kenan kawai sai suka yi ido huɗu da Yasmin. Duk sai kunya ta rufe shi, sai ya nuna kamar ba abin da ke damun shi, ita kuma duk jikinta ya yi sanyi. Yadda ta ga ya ɗan rame gashi duk a rikici. Bata ce mai komai ba, ta wuce ta shiga ofis ɗinsa, sannan ya biyo ta a baya. "Ya Aliyu, me ke damunka don Allah? Na ji kana faɗa sosai yau, gashi kuma duk ka wani rame, baka da lafiya ne baka gaya min ba? Amma ko Hanifa ba za ta kira ni ta faɗa min ba, dubi yadda ka rame kamar ba kai ba, don Allah." Hankalin Yasmin duk ya bi ya tashi, gashi hawaye sun cika mata ido har saura kaɗan su zubo. "Yasmin, kar ki ɗaga hankalinki don Allah, I am fine, ba abin da ya same ni. I just want to see you today. I want to spend the day with you. How I wish you can be with me all day. I will feel loved and care. I need that, Yasmin. I need someone that will love me and take care of me." Matsowa ya kusa da ita ya riƙe hannuwanta yana kallon fuskanta, muryarsa har wani rawa take. "Yasmin, promise me whatever happen you will always be with me. Promise me ba za ki taɓa bari na ba ko me ya faru. Yasmin, please and please." Hawaye ne masu ɗumi suka zubo daga idonta. A nan ne hankalin Aliyu ya matuƙar ɓaci. Ya sauri ya jawo ta jiki ya rungume ta. "It is okay Yasmin, ki yi shiru don Allah." Bayan wasu 'yan mintuna ya sake share mata hawayenta da ke fuskanta, sannan ta ɗago ta kalle shi. "Ya Aliyu, ka fahimtar da ni abin da ke faruwa, kar ka sawa zuciyata wani irin ciwo don Allah." "Yasmin, I will tell you everything, not now. Ki bari zan faɗa miki very soon, kin ji ko? Yanzu ki manta da zancen nan." "To shikenan ya Aliyu." A nan ne ya kula da ledar da ke hannunta. Ya je ya zauna a kan kujeran falon ofis ɗinsa, sannan ita ma ta zauna ta fara buɗe ledar hannunta. Na san baka ci abinci ba tun da ka fito da wuri yau, so ga pizza nan da French fries da milk na kawo maka." Ta fito da su ɗaya bayan ɗaya, shi kuwa idonsa na kan kyakkyawan fuskan nan ta Yasmin, yana kallon ɗan ƙaramin bakinta tana magana. Nan take ya ji hawaye sun cika a idonsa. Yanzu ya za a yi na haƙura da Yasmin bayan ita ce wacce nake so nake ƙauna, ita ce maradina? Mami, kar ki cutar da ni da wacce ba na so. Yana cikin tunanin nan ya je an taɓa shi, nan take ya dawo cikin tunaninsa. "Tunanin me kake kuma? Don Allah ka bar damuwa." Murmushi na dole ya saki kafin ya ce, "Na daina, my love." A hankula a hankula ta bashi abinci a baki kamar ƙaramin yaro, sannan har ya ƙoshi, shi ma ya bata. A haka dai suka sha hirarsu fa, a haka fa suka sha hirarsu fa har da dariya abin sha'awa.
Har dare yayi, Yasmin ta wuce gida abinta. Aliyu yana ji kamar kar ta tafi, amma ba yadda ya iya saboda zama da ita yana dawowa ya ɗan manta waɗansu abubuwa da ya faru da shi. Bayan wasu 'yan kwanaki, Aliyu duk hankalinsa baya jikinsa, ofis ɗin ma ya daina zuwa, sai dai ya yi waya a yi komai. Gashi mami ta ɗauke kai a gunsa, ta daina mai magana, ta daina kula shi, ko kallo bai ishe ta ba. Duk ta canza akan auren wannan yarinya. Hanifa kuwa duk kullum ran ta ɓace, ita take zuwa ta bawa Aliyu abinci yana ƙi, tana bashi kamar wani yaro. Gashi ya daina ɗaukan wayar Yasmin, ita ma hankalinta a tashi, duk abin ya kulle mata kai. Mami ce a zaune a babban falo na ƙasa, ta ji an shigo da sallama, tana amsa ta ga Amira ke tsaye a bakin ƙofa. "Shigo mana Amira, sannu da zuwa." Amira ce ta shigo ta zauna kusa da mami. Tana ɗan murmushi ta ce, "Mami, ina wuni? Lafiya lau my daughter, ya kuke, ya su mamanki?" "Tana nan lafiya." Bayan wasu 'yan mintuna kaɗan duk sun yi shiru, sai ga Hanifa ta sauko za ta je kaiwa Aliyu abinci. Kawai suka haɗa ido da Amira. Hanifa kuwa ji ta yi kamar ta sokawa Amira wuƙa kawai ta mutu, kowa ya huta. Nan take ta ɗauke idonta ta ci gaba da tafiya abinta. "Ke Hanifa, ba ki ga Amira ba? Ba ki ga Amira ba ne kike wucewarki haka ba gaisuwa?" Hanifa ba ta so ta ga ran mahaifiyarta ya ɓaci. Nan take ta juyo ta ce mata, "Ina wuni?" Amira ta ɗan yi murmushi ta ce, "Lafiya lau." Bayan ta wuce kicin ɗaukowa Aliyu abinci, sai Amira ta fara magana. "Dama mami, na ji wai Aliyu ba shi da lafiya, shine na ce bari na zo na gaida shi, na ji ya jikinsa." Mami ta ɗan saki murmushi ta ce, "E, yana nan kuwa cikin ɗakinsa." Sannan ta kalli Hanifa da ke riƙe da abincinsa ta ce, "Hanifa, raka ta wajen Aliyu ta gaishe sa." Sallama Hanifa ta yi ta shiga ɗakin Amira. Ta shiga, Amira na binta a baya. Tana shigowa Aliyu ya ɗan sakar mata murmushi kafin su haɗa ido da Amira, ya sake ɗaura fuskansa. "Hanifa, wa ya ce ki shigo min da wannan abun ɗakina?" "Ya Aliyu, wallahi mami ce ta sani wai ta zo ta gaishe ka." Tasowa ya yi daga kwance ya zauna bakin gado, Hanifa ta zauna gefensa da abincinsa a hannunta. Ita kuma Amira sai ta samu wani kujera ta zauna a kai. "Aliyu, ya jiki?" Ko kallon inda take bai yi ba, ya ci gaba da danna wayarsa. Sai Hanifa tana taɓa shi kaɗan na alamar ya yi mata magana a rabu lafiya. "Lafiya lau, alhamdulillahi," kawai ya ce, sannan ya aje wayarsa yana kallon Hanifa, sannan ta buɗe abincin da ta kawo masa. "Ya Aliyu, ga abincin na kawo maka." O ya buɗe bakin. O ya buɗe bakin. Buɗe bakin bai yi musu ba, ya buɗe bakin tana ta bashi abinci. Sai ga Amira ta taso ta zauna a gefen. Ji yayi kamar ya make ta ta mutu. "Hanifa, kawo abinci, kawo abinci na, kawo abincin na fasa." Tunda bata karasa magana ba yayi sauri, tun kafin bata karasa magana ba yayi sauri ya katse ta ya ce, "Ba na so." Hanifa kuwa ɗagowa ta yi ta kalli fuskan Amira da ta kai mata wani mugun kallo. "Hanifa, na ƙoshi, ba ni ruwa ki rufe abincin." Bata Musa ba, ta ba shi ruwa ya sha, sannan ta tashi za ta fitar da filet ɗin. Ya riƙo hannunta ya ce, "Idan kin kai ki dawo." Hanifa na fita ta sake matsowa kusa da shi tare da shafa mai wuyarsa. "Jikinka bai yi wani zafi ba ai." Fusge hannunta ya yi da ƙarfi ya juyo. This is the first time da ya taɓa kallonta sosai. "Ke baki da hankali, dama dama ban sani ba. How dare you touch me? Mahaukaciya kawai. Tashi ki fita min a ɗaki, kar kuma na sake ganin ki a gidan nan wallahi, ko kuma na karya ki." Tashi Amira ta yi tsaye kafin ta fara zubo mai maganganu. "To bari ka ji Aliyu, wallahi ko kana so ko baka so sai an yi auren nan ba da daɗewa ba. Akan wannan banzan bazawarar zaka danga zagina? Yarinyan da ba ta da wani asali ma a nan cikin Abuja, wa ya san me ta yi ma aka sake ta?" Nan take idan Ali ya yi jajawur kamar zai yi kuka.
Ya ɗago ya waska mata mari wanda ya sa ta shiga cikin taitayinta. Yau ne rana na farko da ya taɓa marin mace. Ƙarar marin da ihun da ta kwalmata ya sa mami ta rugo da gudu ta shigo ɗakin. Aliyu, me zan gani haka? Me ka mata? Ta juyo ta kalli Amira da ta riƙe kumatunta. Mari, Aliyu, matar da kake shirin aura tun kafin a yi komai ka fara musguna mata, to wallahi duk wani duka da ka sake mata Allah ya isa. Nan take hawayen Aliyu suka zubo. Yau mami ce ta mai Allah ya isa akan wata banza 'yar iska. Bai sake cewa komai ba, Hanifa ta taso ta jashi suka fita daga ɗakin. Mami kuwa riƙo hannun Amira ta yi suka fito daga ɗakin. Tana ɗan sheƙin kuka. Ki yi haƙuri Amira, komai zai zo ya wuce insha Allah. Ni na san yadda zan gyara abun, kin ji ko? Karki wani damu. Mami ta bawa Amira haƙuri sannan ta fice daga gidan ta koma gidansu. Tana shiga gida suka ci karo da mamarta, nan take ta fashe da kukan munafurci. Me kuma ya faru ne daga dubiya kin dawo mana da kuka? Ba dai mutuwa yayi ba tun kafin a yi auren. Zama Amira ta yi bakin gado tana share hawaye. Umma, gaskiya ni ba zan iya aurensa ba. Tun yanzu yana min wulaƙanci, ballantana an yi auren. Taya za a yi na zauna da wanda ba na so, shi ma baya so na? Wallahi ba zan aure shi ba. Ni ki bar ni na auri saurayina ya fi min. Bata gama rufe baki ba ta tsinka mata mari. Ka ji shegiya yar iska, ana kai ki wajen danshi da arziki, ke kuma kina tafiya wajen tsiya. To wallahi ba da ni ba, don haka zan je a yi gaggawar sa rana a yi auren kafin ma ki fara waɗannan ƙananan haukar taki. Bayan wayansu kwanaki, Umma ta je aka sa ranar Aliyu da Amira. Har yau Yasmin bata san me ke faruwa ba. Yau da Aliyu ya ɗauki alwashin faɗawa Yasmin abin da ke faruwa da shi. Kiranta yayi a waya ya ce mata zai zo ya ɗauke ta za su fita. Bayan wasu 'yan awanni Yasmin ta shirya, Aliyu ya zo ya ɗauke ta suka wuce wani restaurant. BIP ya sa aka ba su daga shi sai ita, ya yi musu oda abin da za su ci. Suna cikin cin abincin ne ya tsaya yana kallon fuskan Yasmin, hankalinta a kwance take cin abincinta. Ji yayi kamar kar ya faɗa mata, shirin da ta ji yayi ne ya sa ya ɗago suka haɗa ido, ta ga duk damuwa a fuskansa. Ya Aliyu, dan Allah me yake damunka? Duk ka canza min. Murmushi ya sakar mata kafin ya ɗau cokalinsa ya ci gaba da cin abincin. Bayan sun gama suka koma babbar kujerar wajen suka zauna a kusa da juna. Yasmin, ina da abin da zan faɗa miki, amma karki ɗauka komai, karki ɗauki komai, karki damu kanki kuma, dan ko ba yanzu ba dole ke tawace. Yana faɗin haka ta ji gabanta ya yi mugun tsinkewa. Yasmin, ina son ki, amma kuma mami. To yan uwa, ku biyo mu mu ji menene Aliyu zai gaya ma Yasmin na cewa mami ta ce mene. Ku biyo mu a ci gaban wannan labarin mu ji yadda za a kaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.